Mutum da tilawa izu 30 a gidan bal. Ka ga mutum da tilawa izu 20 a sinima, ala gafata malam. Wa ake kira malami? Ka gan shi, ala gafata malam. Ban ce ba malamai ba, da malamai, amma wanda ake yanzu a ce ka nemo malami sai ka gama da gaibu. A to ina karatu? Mu sai da laya, mu sai da magani, mu karɓe sadaka, balle kuma ka ga malami a sakatariya. Wa ake kira malami? Ka gan shi, wanda za ka ɗauki kamar 100,000 raba ta naira. Yanzu kamar Malam Muhammadu, kai ku sauka daga nan, duk ku tashi daga nan, ku tashi, duk ku tashi daga nan, ku koma baya. Ana sallah kuna magana, duk ku fita waje, ku fita waje da Allah, ku fita waje na ce muku. Ana sallah kuna magana, ba kwa girmama sallah. In ba za ku yi sallah ba, ba za ku yi shiru ba. To kan ga ala gafata malam, duk mutumin da yake da hankali a duniya, yake da natsuwa, wa ake kira malami? Wanda za ka ɗauki kamar 100,000 ka kai masa, ka ce malam ga shi a wai baba 100,000. Yanzu kamar Malam Muhammadu, shi abuka yake daga salatin Annabi sai hailala sai zikirin Annabi Muhammadu. Wallahi sarki, shugaban ko gwamna ne ya ce ba zai je ba saboda zuhuda a ƙasar Zariya. Zamanin Obasanjo, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Daga Abuja Atiku ya sa aka zo aka ɗauki malamin da sai Abuja, malami a cikin jib, inna lillahi wa inna ilaihi, aka kai shi har gaban Atiku. Atiku ya ce malam kakka firgita, kakka ji tsoro, na ji labarin ka kana da tsoron Allah, shine na sa aka ɗauko min kai. Malam ba wani abu za a yi ma ba, so muke a samu almajirai nawa za mu baka, so muke a yi mana kwangila ta addu'a akan Allah ya ba mu mulkin Najeriya. Wallahi malamin su yi fashi da kuka, da kyar aka lallashe shi. To irin wannan malamai ba za su karɓi komai ba, ko miliyan 1000 ka bashi ba zai, in ya ce Allah ya tsine ma rasuwa za ka yi, to ai bai ci haram ba. Amma malami ya ce ka guji duniya, shi ya hau jib, ya ce ka riƙe zikiri, shi ya tafi Ingila. Yana daga loja a Amerika zai aiko ko ku ji tsoron Allah, shi yana loja a kwance. To ashe kaga karatu daban, tsoron Allah daban. Da karatu zai hana a shiga wuta, to da shedan bai shiga wuta ba. Malamin Amna dan Ba'ura, ka gan shi malami ne. Idan yana karatu imanta, musulmi ina ne nan? Idan ya cire kansa, wallahi baba, a Allahn Allah zai gano karatun ya ci gaba, yana wuta. Shedan a sama ta ɗaya shekara 10,000 yana limancin mala'iku, sama ta biyu 20,000, sama ta uku 30,000, sama ta huɗu 40,000, sama ta biyar 50,000, sama ta shida 60,000, sama ta bakwai 70,000. A gidan aljanna shekara 80,000 shedan yana bauta wa Allah. Baba, ka ga abin da shedan ya yi wa Allah. Ki yaro na gaba ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammad. Shedan ba giya ya sha ba, ba zina'i ba, ba caca'i ba, ba la'ada ya ci ba. Me shedan ya yi wa Allah? Allah ya tsine masa albarka, ya koro tsinanne daga aljanna. Allahu akbar. Lokacin da Allah ya nufi zai halicci baban mu Annabi Adamu, sai Allah ya tura mala'ika birnin Ayula su ɗebo taɓo za a halicci Annabi Adamu. Mala'ika ya yi haka zai ɗebi ƙasa, ƙasa ta yi masa magiya. Ta ce, don Allah, don Annabi kada ka ɗebe ni, ya dawo ba ƙasa. Allah ya ce, a ina ƙasar da na ce ka ɗebo? Ya ce, ta hana mu da girman ka. Saboda an taɓa yin halitta ta yi sabo, ya ka halakar da ita. Shi yasa ka ji mala'iku suka ce, Allah subhanaka, Allah tsarki ya tabbata a gare ka. Yanzu Allah ka sanya khalifa a bayan ƙasa ta dinga barna. A na 10 mala'ika ya je ƙasa ta yi masa magiya, sai da mala'ika 10 ya je. A na 11 sai Allah ya tura Azra'ilu. Mala'ika Azra'ilu ya yi haka zai ɗebi ƙasa, da ta yi masa magiya ko kallon ta bai ba. Ya fi Allah ya ce, to kai za ka dinga ɗauko rai. In an yi halitta kai za ka dinga ɗaukar rai. Sai aka suranta baban mu Annabi Adamu, ga hannu ga ƙafa ga ido, amma ba rai. Sai aka jingine shi a bangon aljanna a haka. An ce wata ran shedan ya zo wucewa, ya kalli Annabi Adamu, ya ce, o, ka ga wata halitta kuma ga ciki ga baki ga kai ga kunne, wannan halitta ta game da wahala. In kana gudun wahala kar ka zo duniya. Ehe, in dai kana gudun wahala, To idan uwarka ta yi nishin naƙuda ta ce ce ne amma in dai ka sake ka faɗo, to ai saboda ka san cikin bala'i ka zo. Malam da Allah alheri ne ka zo waje kana kuka, tun nan da kuka maka faɗo. Inya inya ka faɗo cikin hau, cikin masifa, cikin kyashi, cikin kin juna. Farkon hau ɗin da za ka fara gani da ka faɗo da kuka, sai a samu reza sabuwa dal a yanke ma cibiya, masifa biyu. Daga nan tsudum sai ka ji ka a ruwan zafin wanka, masifa uku. Daga nan ka ji an ce cikin ya kumbura, kashin haƙori, kyanda iki, a kamo shi a mai kaciya. Da ka zama ɗan kwage kuma sai ka zama baka ji. Kashe ka dangaru, kamun gafiya, dokin kara, gara taya, ka dawo kafa ka yamama, kun dawo daga kaso ka dangaru. Da ka zama saurayi kuma sai a firgita nema. Daga nan halle ga fataka wani ka da arewa, ka ci gujin ku kai ne mai gatar babara, a ci Wudil, a ci makula, a ci Garko, kai ta garauniya a rana da yan dila. Daga nan sai a yi ma aure. Yabba sai ka yi kamar wata 10 kana yawon kasuwa da yan dila, iya ɗinkin ƙaramar sallah sai ya cinye abin da ka tara, sai ka ƙara firgita dama a hauka. To a sanda aka busa ran Annabi Adamu, Allah ya umarci mala'iku su sujada ga Annabi Adamu, duk mala'iku suka yi sujada, amma shaidan su ya tsaya a tsaye. Kaga Allah ina da ikon da zai aiko mala'iku su kama shaidan su kareraya, tunda Allah ya gama da Adawa, Samudawa, Irama, Ashabu Rasu, Qauma Tabba, Fir'auna da Qayanusa, duk Allah ya gama da tsinannu. Shaddadi ibn Adu kuwa Allah ya tsine masa albarka. Da kaga an ce Shaddadu ƙarfi, Adu Adawa, su ku Adawa Allah ya ce ban taɓa halitta mai girman su ba. Dan sai ba Adu ya shekara kamar 700 a ce ya kamata a yaye shi. Kakai mamaki mala, manyan su da fatan giwa suke guga, da giginya suke sakacin haƙori. Idan za a yi wa ba'adu aski, jikokinsa zai taro kamar su 80 ya zuba su a ka, sai sun daɗe suna askin, a masu askin wani bai ga ɗan uwansa ba. Wallahi ba'adu guda ɗaya daga nan mutum ce na tafi Kano, sai ya je kamar yar gaya kana hango tudun duwawansa. Amma da suka ce sun fi Allah ƙarfi, kaga yadda Allah ya masu. Kai wane mutum? To banda Allah ba zai ɗaure ka ba igiya ka shekara baka leko ba. Kai Allah da iya ɗaure ba igiyar rama ba ta zo gana ba. Shi yasa ka ji an ce a ji tsoron alkiyama, saboda ita alkiyama wuni ɗaya ne, amma da za ka miƙe haka a lahira da aikin annabi 70, to gani kake ba za ka tsira ba. Saboda ita alkiyama abin da ya sa ka ga an kira ta ranar masifa, ranar tonon asiri, ita kowa yana gun, kowa ya zo, ita ba dama a ce wani bai zo ba. In kai tsinanne ne ga tawagar Fir'auna, yan birni tsirara, yan ƙauye tsirara, yara tsirara, shugaban ƙasa tsirara, mataimakin shugaban ƙasa tsirara, ciyamomi, yan majalisu, kantomomi, daraktoci a dabaila, SA, hakimai, dagatai, masu unguwanni, sarakunan fawa, sarakunan kasuwa, duk an tsaya a filin alkiyama tsirara. Ranar ma Allah zai ci giya mai mulki. Wake da mulki a wannan rana mun yi kudu. Da za ka ɗan raba kusa da gwamna ka ce excellency ana magana. Wane mutum ya kama kura? Wallahi tallahi baba da tijo, wannan sarki Shaddad da iga Allah ya bashi ƙarfi, ka san ko yanzu mutum Allah ya bashi abu uku ba sai abin da Allah ya ƙarfi, kuɗi, lafiya. Yanzu ka ji mutum yana ai mu ne Wudil, to ku ne kabari, ku ne kuma filin alkiyama. Alhaji an je hisabi, duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna, to aiki ya tukuru, saboda duk malamai ba sa gaya wa masu kuɗi gaskiya. Saboda me? Shinkafa Dangote, garban manja, garban mangyaɗa, ragunan layya, umara, kujerun haji. Shi yasa duk inda mai kuɗi yake ya tsana talaka, saboda mai malami baya gaya mai gaskiya. Sai dai ka ga malamai, wallahi tallahi inda malamai suna gaya wa masu kuɗi gaskiya, in an samu talaka a jihar Kano, Allah ya tsine min albarka, duk Kano ba za a samu talaka ba. Duk masu kuɗin taimako suke. Ko a rediyon nan da za ka ji an ce ai Alhaji wane ya ɗauki nauyin aikin koda an kashe miliyan 20. Wallahi tallahi ko ubanka ne ba dan Allah ya ba, Allah gafata mala ta wata manufa yi.
Amma talaka ina cikin masifa da bala'i da hau, malamai ba za su gaya wa masu kuɗi gaskiya ba, sai dai su ci rawani su je gidan mai kuɗi, tsoronsa suke yi. Sai dai su lallaba shi, ai Alhaji, duk wanda ila fula raka'a biyu ranar alkiyama kafaɗa da kafaɗa da annabi za su aljanna. Allah Sayyidina Ali kuma ya biyo ku a baya ku su Sayyidina Umar. Ko ku sai kun jera da annabin saboda kayi lafila raka'a biyu kuma ya zo ya tafi da Sayyidina Ali, ubanka za ka ci a lahira. Idan akwai lafilar da za ka yi kujera kai da annabi, Allah ya tsine mun babu kwaɗayi ne. Sahabban Annabi Muhammadu su miƙe a lahira, wani an masa kafa ɗaya a yaƙin Badar, wani an soke shi a yaƙin Uhudu, su miƙe jina-jina a lahira. Ka yi ka miƙe ka ci galila, kullum ka hau element a cikin AC faro abin kuma kujera kai da annabi. To in an baka labarin Sayyidina Ali za ka ce duk ina nune mu. Idan an baka labarin Sayyidina Umar, aikin da iyo musulunci, in kai mai kuɗi ne da kanka za ka ce kai tsinanne ne. Malam, ba wata lafila da za ka kujera kai da annabi, kwaɗayi ne. Ai Alhaji, duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida a aljanna. Duk masu kuɗi ba su da aiki sai gina masallaci. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ala gafata malam, yanzu mun fi buƙata abinci akan masallaci. In ka faɗa a wani gun sai a ce kafiri ne kai. Amma ka sayi buhun shinkafa miliyan 1, buhun gero miliyan 1, buhun dawa miliyan 1. Kowane gida a Wudil ka ba da buhun gero ɗaya, buhun dawa ɗaya, buhun shinkafa ɗaya da 100,000 na cefane. In ba ya fuka gina masallacin miliyan 100 ba, Allah ya tsine min albarka. Duk mai tambaya ya shigo. Ka gina mai sallah ai. Ka kifta uwarka ido. Ko sa kai Allahu Akbar sai ka tuna gitere, to an samu matsala a sallah. Ehe, ni ne na tada sallah haka ya lelo kibir, sai ka tuna giteri, za ka iya sallar? A tsayen za ka ce assalamu alaikum, ka je ka ci giteren ka yi ƙin, sannan ka ɗora sallah a natse. Daga nan har Madina haka karatun yake, wanda bai daba ma uba ba. Ko ga malamai a gidan mai kuɗi, ai ranka ya daɗe, ita aljanna ana sayanta da kuɗi. Ƙaruna mugun ta iya ba a sayar mai ba. Ko ga malamai sun kima rawani, kowa da leda aljihu wajen addu'a uku saboda zuba waina, su je su kane kane a tsakiya. Kul huwallahu kafa uku kan ayi ɗaya, Fatiha da alamashara kan ka haɗi yawu an ce alamashara bakwai, shi bai ba ku ba ku ba. Ba can wani sai ka ji ya ce bismillah 19, to me ya ci ɗaya? Wallahi tallahi malam, ni ji kan malam na gaya ma, da masu kuɗi suna taimako, in an samu talaka a jihar Kano, Allah ya tsine mu. Malam, a Kano muna da wanda zai iya riƙe Najeriya shekara 10 ba gira. A daina haƙo mai, a zira mai ido da shi da Najeriya. Idan bai riƙe ta shekara 10 ba giran ba, kada Allah ya ban ladan azumin da ne a bana. Kai, a Kano muna da mai kuɗi ɗaya da zai raba dukiyarsa biyu, ya ɓoye rabi ya dinga ba 'yan Kano miliyan 30 30, lokal game 44. Idan ya girgiza a dukiyarsa, Allah ya tsini min albarka, wallahi tallahi. Ko kamfanin Dangote na siminti na Obajana, ribarsa ta wata ɗaya sai ya ciyar da Kano shekara 10. Ba sa taimako sai dai da azumi, salat da kwai katar kabuta, ruwan ju, shafarma shafarma, kokonan lakasera, su ci dabgen kaji, kuma sai ai kunu a fito da shi bakin gate. Kuma ka ji wani shege a ya Alhaji Mu'aza ya an yi kunu, ha na zuba kunun a wani waje. Kunun uwarka, algafata malam, baka bari talaka yi mata a bala'i ku karasa talaka. Najeriya, Allah ya mana arziki amma ba mana jagorori. Yanzu me yasa kaga duk wani tsinanne baya son Buhari? Duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur, arzikin tataccen mai Najeriya ce ta ɗaya, arzikin faɗin ƙasa mu ne na huɗu, arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41, arzikin waken suya mu ne na shida, arzikin katako mu ne na huɗu. A arzikin shanu da awaki duk duniya daga Najeriya sai India. Amma taki ya fi ƙarfin talaka saboda tsabar barayi, mutuwar zuciya irin ta Najeriya, manyan barayi ne. Taki ya fi ƙarfin talaka, mutum 10 za a ba buhu ɗaya, Allah ya tsinewa mai ƙarya, mutum 30 buhu uku. Kuma da yake mu ma talakawan a cikin mu akwai tsinannu, Sai a duba wani ɗan akuyan a bashi 20,000 ya tafi kowane gauta ya ce an ba da taki, saboda tsabar tsinanne ne kai. Ni ne Ado mazaɓar da Bakere, Kantoma ya ba mu taki, mutanen kan magarki ya caro ba baya madi da ɗan sade da tsangayen mato da na huce da gidan luri da an raba taki, wasu ma a kwari suke raba takin a kwarin. To malam, ya za ka yi da ni? Kwanan tona a gidanka yake ko kan toma Wudil bai san mai maula ba. Ni ne Alhaji Abubakar jikan malam kwikwiyan kura, kashe ka alhaki barin ka takaici in kunne ya ji. In kunne ya ji. Wallahi baba, a Indo Stadium, Indo Stadium tamu ta Kano, a filin polo, wallahi tallahi da aka doka gangar siyasa shekara 4 da ta wuce, da ido na na ga ɗan arewa musulmi da hula ya zaro azzakari ya yi fitsari a tsaye. An taru ana dariya, aka ce wane ya aka yi? Sai ya mai fitsari a tsaye. Tsoho ɗan shekara 70 ma bai taɓa ganin bala'i irin na bana ba. Yanzu ka kalle maka ma an ji gaburi. Yanzu nan ka kanka, yanzu nan wani da kahon kiyama a hannunsa yake, wallahi busa zai da a mutu. Ya tashi ba mata labi ga kahon kiyama a hannunsa. Wani ya wuce da zabgegiyar jib ta miliyan 7, busa zai da a mutu. To ashe kaga duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna aiki, sallah dan Allah, azumi dan Allah, ka bi uwa, ka bi uba, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, ba garaya, ba goge, ba MP3, ba dindufa, ba jauje, ba ka bal, ba ka kallon bal, ba ka da talabijin, ba ka da bidiyo, to ka tsira a lahira. Wanda ba shi da talabijin a yanzu, ba shi da bidiyo, to ya kama hanya cika da imani. Malam, baka da talabijin ba bidiyo, to ai kai kuma shikenan sai a yi ma murna, saboda ita talabijin da bidiyo, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na tambayi malam namu, duk yaro ya tsuguna saboda darajar manzon Allah. Na ce akramaka Allah, mun yi wani shiri a rediyon Kaduna, sunan shirin Hannu da Yawa. To da na yi bayani akan talabijin, malamai suka yi manca ka san abu ya zama da yawa sai a mai da hiji. Ai ba kuma ya da an saba, to da an saba sai kuma a tafi ta duka. Kawai dan karuwe sun yawa sai a ce to ai sun yawa, ya ba dama kawai a tazinar, ai sun rai sun ma yawa, kawai sai a ƙyale abu sasakai. Algaba ta malam, saboda talabijin ta yi. Amma ita talabijin da bidiyo kamar ganga ce. Dan yanzu da za ka je ka siyo ganga ba ka da alhaki, kiɗan shine ganga. Ai an fuskanta ku. Yanzu da za ka siyo ganga ka ajiye ta a zaurenka, in ta shekara 1000 ba ka da alhaki, to ai baka kiɗa ba. Amma ko kadangare ne imar maso ƙasa ta ce kwan, to kwan a jahannama. A yanzu mutumin da ya sai talabijin sai ya haɗo da bidiyo, Allah sarki, sai ya siyo kaset ɗin Malam Isa Waziri, Allah ya ji kansa, ko ya sai kaset ɗin Ƙala Rawi, ko ya sai wa'azin Bello Mai Tama, ko ya sai wa'azin Malam Jafar, ko ya sai wa'azin Malam Abubakar Gumi, ko ya sai wa'azin Malam Nasiru Kabara, ko ya sai lacca ta Malam Ibrahim Alzazzagi. Ai kaga yayi dan shi wa'azi ba ruwanka da aƙida. Bishiya da ya ce a reshe muke rigima. Ko kare ka ji ina wa'azi, tsaya a gaban kara, ba ruwanka da kare ne, ka ji abin da zai faɗa. Amma mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya siyo kasa ɗin fasikan nan 'yan wasan Hausa, wanda suna ɗaya daga rushe tarbiyyar addinin Musulunci a jihar Kano. Wallahi tallahi billahi lazi da a daina wasan Hausa a jihar Kano, a daina wasan Hausa a yanzu, a dakata haka, in ba sai an shekara 40 ba a gyara barnar da suka yi ba, Allah ya tsina cutar da suka yi wa addinin Musulunci. Kaga mutum ya sai talabijin da bidiyo, an sai kasa ɗin wasan kwaikwayo, wata dan ƙareriya, a samu wani shirgegen ƙato, wani rikakken zindiƙin tsinanne maƙiyin Annabi Muhammadu. Haka za a haɗa su ana kaɗa kwankwaso ana gwabo tana girgiza, kai kuma kayi daga lo a gaban talabijin. Ai kaga da uwarka ce take rawa ba za ka kalla ba. Yanzu da wani zai ganka ya ce ai na gaja ta maka da Alinuhu suna rawa, faɗa za a yi. To ashe ba abin arziki ba ne kenan. Ko kuma wani game da kai ya ce ah wani ashe an yi arziki, na ga yarka da Adamu Usha suna rawa. Duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna aiki. Dama ranar tashin alkiyama layi za a yi a lahira. Duk wanda ya aiki na gari ya karɓi littafinsa a hannun dama sai ya tafi aljanna. Wanda bai aiki ba fa. A kama kai ne kai ba soja ba.
Wata ya ƙare, sojoji za su karɓi albashi. Kai ba soja ba, ka je ka bi layi. Sai an zo kanka a ce ina ID card, a wani bariki kai? Ka ce eh yallaɓai, kawai zuwa ne. Kaga an samu akasi, ubanka zaka ci wallahi. To malamai ba sa gaya wa masu mulki gaskiya. Sarki ba shi da mai masa wa'azi sai dai a yi masa addu'a. Hakimi ba shi da mai masa wa'azi sai dai a yi masa addu'a. Dan majalisa ba shi da mai masa wa'azi sai dai a yi masa addu'a. Sanata ba shi da mai masa wa'azi sai dai a yi masa addu'a. Idan na yi ƙarya, ka ɗauki Alƙur'ani ka yi rawani da mai jan baƙi ku je fada sarki. A ce kai ina za ka? Ka ce ya zan ɗan faɗakar da mai martaba ne. Zan ɗan yi wa sarki wa'azi, ni mai wa'azi ne daga Gano, ga mai jan baki na nan. Wallahi ubanka za ka ci da kai da mai jan baki. Balle ka ɗauki Ƙur'ani ka je wajen masu jajayen hulunan nan. Tab! A ce kai ina za ka? Ka ce gwamna zan wa wa'azi, ka ɗan tsohon rumbu za a yi ma. To abin da ya cuci ƙasar nan, talaka kakkai kadda ka shiga wuta. Kar ka shi to ai ba taka bace. Yanzu sai ka mata sai ka je ka shiga wuta, to me ya kai ka? Taka ce. Duk Qur'ani ba inda Allah ya ce zan halakar da gari saboda talaka. Alqur'ani ido 60, aya 6,000 da mai talla 14, bismillah 114, wakafi 8,008, nusu 120, kaulasa miliyan 1 da ƙwaya 9, ba miliyan 1 da ƙwaya 6, sun ma dubu hata dubu, sumani 480, baƙaƙen Qur'ani 8,008,888. Duk Qur'ani ba inda Allah ya ce zan kifar da gari saboda talaka. To me ya kai ka wuta? Yanzu a nan akwai wanda bai taba ganin miliyan 1 ba. Tun da a dangwali yawo a tasa a ce na miliyan ne, sai dai ka ji a inda ranka. Dan Allah me kai ka wuta? Me ka je? To ai ba taka bace. Hawa mota da kokowa talaka, riga da faci talaka, wando da faci talaka, garau garau, tsadan masara, wahala fetur. Yau in baka da kuɗi ko mutuwa kai, an daina zaman makoki. Allah ya tsinewa mai ƙarya. In kaga talaka ya mutu an haura kwana 7, to ana girki ana fitowa da shi. Talaka in ya mutu kwana 1 an naɗe tabarma. A uban wa zai wani ba a tuwo. Wani mai dan gemun ne zai miƙe, jama'a assalamu alaikum. Ya ca dai annabi ya hana, to ai bai ga zai ci ba. Amma da Abacha in mutu wani gemunsa ya kai wata 11 aka yi ana zaman makoki. Ka je ka ce annabi ya hana. Kullum sai an ci kaji, darjan kaji da farfesu na yan shila. Mutane da zafi wata 11 aka yi ana zaman makoki. Allah ya tsinewa mai ƙarya. Kai tayi daga nan. Nan Maryam Abacha ma ta ga ta yi zaune. Nan Maryam Abacha ma ta ga wankin yayya. Ta ce a takaita a ɗaure Ƙur'anin duk a tashi yayi yau. Wani mai ɗan gemu ta yake, hajiya akwai falala. A musulunci ma a iya shekara 2 in an duba kitabun Dumuji. Kaji wani ɗan iska ne Dumuji, ga su da iya kakale. Yan damfara banza. Kakale. Alfi'il al-madi huwa kullu fi'il yadullu ala kusu in ya har hada iskancin sa. Sai ka rantse da Allah hadisi ne nan kwa da kansa ya hada. Talaka iba Allah. In ka ga mutum ya sai tirela, alallaka, faɗin baya, godul ya, zoma ko jibi garma gonaki zabi agwagi flat, obciya, victora gold, continuous discussion, final discussion, foma jin rafo, marado, NNC, barama, element, tarata, kanta, kogo, marsandi, fijo, anaconda, siyana, odyssey, sharon. Yi ƙoƙari ka haddace Qur'ani. Duk wanda ya fi ka kuɗi tara salatin annabi. To ai ni inda duniya take burge ni, sai ka tara, ka tara, sai Allah ya aiko ka je. Yanzu ana can ana haka kabarin, kar ka ga mutum ya sa an gina mai gida ƙwarciya. Ga fanka sama, ga ta ƙasa, ga AC, ga bidiyo, TV mai kala, katifa mai sufurin, kafin mai tsada, roba silin, jacuzzi, kujeru turka turka. Amma duk gidan ba Bulugul Marama na 700, ba kawai na naira 30, duk gidan ba Qur'anin 2000 saboda tsaba asara. Ka zuba shadda ki wanda ko excellency, ka buɗe firji ka ɗauko tufa da ruwan juice, gidanka salai zando duniya. An tura ge zu, an tura ge ne. Ka fito farfajiya kana kaɗa tayar, direba ya ɗauko marasandi ka dura mai asha. Uban wa ya gaya ma ita zan hauka mai da ita ka ɗauko ilimin. Ka ba mai gilan bam kamar ba za ka mutu ba, kana ana kona ga faro ga Daily Trust. Yan karya kashi a bakin yan alhaji a da lafiya, wai ka bata rai. Allah sarki, ran da ka mata aka ɗoro ka a makara na ji tsinan nan zai ce a da lafiya.
Ko mahaukaci ganka a makara shiru zai ya san kai babbar tarya. Duniyar banza, kar ka ga mutum ya sa a gina mai katon gida, ya ajiye buzu da dorina ina masa gadi, ga karnuka kullum sai sun sha madara. Ka sa waya mai shokin kadangaru duk sun makale a waya. Sa shokin ɗin waya tana yi daga katangar buɗa sa sosai yayi tsaro ku. Allah duk bala'in tsaronka ka kai shugaban ƙasa tsaro. Shashashan banza shugaba daga bakin bila kan kaje asarar sai ka samu gate 180. Shugaban ƙasa ruwa ba zai sha ba sai ya ɗora a kwamfuta in ta ce yes yes. Ko jirgi aka ajiye zai hau sai an tura escort jirgin sun ɗan yi fakare sun fito. A tura wasu su ɗan yi tub a jirgin kub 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 kib kib kib. In ma da mutuwa duk su dunguro su su mutu kai ya zo ya shiga ya mutu. Ina Abacha, ina Yar'Adua da Azra'ilu ya zo Najeriya, kai ka nuna masa Abuja? Talaka iba Allah, yanzu ka kalle mu, mu ne yan arewa an kife. Yanzu ka je Garki ka ga abin da zai ka ga yadda ake wulaƙanta dankali. Duk manyan mu na arewa walla in suna so mu ci gaba, Allah ya tsine mun albarka. Ka je ga yadda ake wulaƙanta dankali wanda duniya tana alfahari da dankali. Alga duk madara mai kwakwar da muke sha a Najeriya, idan ba da dankali ake yin ta ba, Allah ya tsine mun albarka. Daga nan America, Ingila, China, Thailand, Gabon, daga nan har Ethiopia, ƙasar Habasha, ana kai dankali. Kuma duk duniya ba inda za ka samu dankalin da ake haɗa madara mai kwakwa da shi sai ka zo Najeriya. A Najeriya ma sai ka zo arewa, a nan arewa ma sai ka yi nan haka. Amma ka je ka ga yadda ake wulaƙanta dankali, wai ka je buhun dankali 2000 saboda tsaban manyan mu sun cuce mu. Inyamurai su zo daga America su sai dankalin su kai Lega a loda shi a jirgi. An kife mu, an ji a wayan mana da kai, a nuna mana ina ake kai dankalin a samu kuɗi. Duk madara wallahi hatta sinadarin fulawa mai kwabo da dankali ake. Yanzu ka ɗauki buhun dankali ka kai wa 'yan jami'a, ba su san yadda za su yi masa ba saboda ba mu da communication. Ya za a yi mu inganta dankali mu kai shi mu samu kuɗi? Burin 'yan boko su yi ilimin boko saboda su yi sanata, su zama ɗan majalisa, saboda su zama barayi, su dinga hawa jifa-jifai suna zazzare kuɗi, suna zare ido da kuɗinmu. Ka kalle mu duk a bala'i, duk a bushi, kuma da an rena mai wa'azi sai ya ce malam jimana. To in ji uwarka. Ni yanzu na yi kamar a yau da ma da ne taɓar gaba an kacar kacar na buga waya gidan Buhari. Sakatare ya bugo waya sai na ji ana sori isa na ya tawai ga ashe ni ne sata. Ba kai kake buri da sanyin da ke mai girma Janar Muhammadu Buhari, Allah ka dafa wa Buhari. Kuma wallahi tallahi mu 'yan arewa da mu da manyanmu idan ba mu haɗu mun haɗe kai a wannan shekara ba, na rantse da girman Qur'ani ido 60, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kan mu yadda mu koma gidan jiya. Duk inda arne yake yana son arne. Yanzu gwamnan Bayelsa abin da ya sace tiriliyan 11 ya kai su zuna bankin duniya. Ya shiga mata zai gudu aka kama shi. Duk gwamnonin kudu suka haɗe kai suka je har gaban kudu suka ce a sako gwamnan Bayelsa ya sace tiriliyan 11. Amma duk masu mulkin arewa da rababban sarakunan nan wanda mara ta kusan kashewa, ba uban da yi magana a sako Almustapha sai Janar Muhammadu Buhari. Da ran Buhari ya bata har bila ya shiga. Ya ce to tun da ka saka gwamnan Bayelsa, ina Almustapha? Shekararsa 14 a bursa. Uwarsa ba ta da lafiya, ba a bari ya zo ya duba ta ba, ta mutu ba a bari ya ga gawarta ba. Buhari ya ce mu ma a sako shi. Gudulo ɗin iyo Buhari magana ya fito i banza. To me za ka ba Buhari? Mutumin da ba shi da gida a Abuja, ba shi da fili a Abuja, mutumin da ya riƙe gwamna a Maiduguri, ya riƙe shugaban ƙasar Najeriya, ya riƙe PTF shekara 4, ko motar 100,000 bai saya ba a kuɗin PTF. Idan Buhari yana da gida a Abuja, Allah kada ya kai ni Kano lafiya. Yanda kake shan fura kake cin dumame, idan ba haka ake yanko Buhari ko za mu rali ya fita ba, Allah ya tsine min albarka. Yanzu ka kalle mu duk abada. Ka ga mutum shi kadai ina tafiya ya ji kamar kiransa ake saboda talauci. Ko ka ji mutum ina wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba shi da komai a tsakiya. Sai an magana ka zo na shege a rediyo, ai mu ne yan arewa ma raƙumi ya ci ubansa. Duk ba ku ne kuka cuce mu ba, kuka kife mu, kuka sa mu abu, kuka jefa mu a bala'i. Algafata malam, wai kaga ɗan arewa ina ta yace wallahi tallahi duk inda arne yake ina son arne. Mu abin da ya cuce mu ba ma ƙaunar juna. Tinkiya za ka siyo makocin ka ya dinga addu'a ta mutu. Ka yi dinki a ce Allah sa kaya ta yaga, ka sai mota a ce irin ta ce ta kashe Iliya. Mu ɗan arewa Idan ba mu cire kyashi ba, in ba mu mutu a bala'i ba, Allah tsina. Idan arne ya kafa kemis ko shago, duk inda ya shekara 5 ya ga ina ciniki, sai ya ɗauko wasu kafaran kamar biyu makiya annabi, ya jona su a shagon su ma su yi kuɗin. To talaka, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, ka yi zikirin manzon Allah. Kuma in za ku kuma ƴan gudunmawar da zan baku, dan yanzu daga Misau nake, ba daga Misau nake local government, zan wuce Kano, na ce bari in ɗan taɓa jama'a. Duk wanda ya tsaya a nan, wanda yake yawan tafiye-tafiye a bana, to ku riƙe bismillah, maganin ya wuce. Saboda yanzu da Allah zai ɗauke mala'ikan mutuwa a banmu da mota, duk sai ta ƙarar da mu. Saboda duk motocin da ake kawowa yanzu ba mu da titin su. Yanzu akwai wata mota Golf 3 a Indiya, asalin Indiya, asalin motar 'yan Indiya ce. Ka duba ta hauka irin na Kenya, ka duba dai ka tobara irin ta ɗan Kenya, wanda ɗan Kenya in kun gaisa da shi ma sai ya ma wauta. Amma da aka kai motar shugaban ƙasar Kenya, ta yi bai yadda da motar ba. Aka kai ta Kwatano, suka ce ba su yadda ba saboda za ta iya kashe mutane, saboda mota ce da aka yi ta saboda cefane da kai karnuka tirenin. Mu ko da yake Najeriya cin hanci ya yawa, suka ba da kuɗi da yawa suke shigo da motoci Golf 3. Ka je inda ake gyaran kafa Golf 3, in an cire taya an nuna ma dungulman da ya riƙe taya, ko dan mahaukaciya ne kai ka san kashe mu take, da kanmu muke kashe kanmu. Yanzu ba ga mota na Sharon ba, tuwar algafata mala, wanda notunan chassis ɗinta na gaba 17 bakwai guda uku ne, a haka ake wannan wautar da su. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ku je ku riƙe bismillah, dafa ida zan warware muku, na ba ku ita sadaka. Dan yanzu magana ka dinga yawo haka ma bata taso ba, wanda zai tsare ka shi ma neman tsaro yake, da kai da shi dole ku yi addu'a. Wanda ko baya addu'a, nan gaba sai ya nemi addu'a. Baba, ku samu kai a rabu da ku dai. Ina kar ku ban kuɗi. Duk abin da zaka ban Allah ya ban ni, ko kan tuman nan bai san mai maula ba. Kai ka damu da duniya, duniya banza. Duk abin da ka mallaka a duniya wata ran sai ka mutu. Yau da karatu zai hana a mutu, ina Malam Isa Waziri? Yau da sarauta za ta hana a mutu, ina Bayero, ina Abdullahi Bayero, ina Sarki Sunusi, ina Sa Usmana na Gwaggo, ina Gwaggo? Yau da iskanci zai hana a mutu a Kano, ina Barau ƙwallon shege? Duk ɗan Kano ya san Barau. Ba a taɓa giredin tsinanne a Kano irinsa ba. Ya taɓa kallon karuwarsa a kwarin Gogau ta Fage. Ya ce, "'Yar iska ce ke?" Ta ce, "Cikakkiya." Ya ce, "To in dai ke tsinanniya ce, yau wace rana?" Ta ce, "Alhamis." Ya ce, "To gobe Juma'a. Yana so ki yi tsirara, ni ma in yi tsirara. Ran Juma'a ƙarfe 1:30 mu hauro da masana mu tafi masallacin sarki." A daren aka je aka gaya wa Bayero. Allah ya ji kansa. Bayero ya ce, "Ku rabu da shi, ba da mu ike ba, da Allah yake." Da gari ya waye, Barau ƙwallon shege haka ya fito tumbur haihuwar uwarsa. Karuwa ta fito tsirara, gashin gabanta a waje, ya buga da masa ya ce, "Hau." Tun daga kwarin Gogau sai da ya zo har ƙofar mata tsirara. Har Karofi, har Zango, har Kasuwar Rimi, har Durumin Iya, har masallacin sarki, har Kabara, har mazauna Tanku, har Tal'udu. Ya karya kwana ibi ta gaban Goron Dutse, ta gaban gidan Malam Isiyaka Rabi, ta kwana Mai Raƙumi, ta kwana Taya, har Gwammaja gidan Malam Aminu Kano. Ya shigo ta garejin Ɗan Buzu, kwana Adaka, Madan Gwarin Sheshe, Yan Kanwa, kwanan Haya, Kuka Kuturu, Tsamiya Mai Dan Wace, kwana Goje, Ƙofar Mazugal, Ujile, Abbatuwa, ya balla IBB Road, ya dawo kwarin Gogau. Yau ina Barau ɗin? Yau in kai ɗan wasan Hausa ne, ina Duma Masau, Malam Mamma, Alhaji Leko, Doron Maje, Karo da Goma, Tambaya Ɗan Kurma, Barmo, Katakori, Ahmed Yasna Hutsigai, Balaraba ta Kaduna, Kabuwaya, Alaba Labi da Furo Balan Zalke Bala Muhammad, yau dai Kulu, Kaura na Ibro, duk sun tafi lahira. Yau in kai makaɗi ne, ina Shata, ina Ɗan Kwairo, ina Sanan Ɗan Kwairo, Mamman Duka, Mamman Landu, Sa'adu Bori, Haruna Uji, Alama Kawo, Hassan Waya, Auda na Gwagwa, Ɗan Tsoho Mai Garaya, ina Shago, ina Ɗan Alace, ina Sula Guru. Yau duk kuɗinka ina Sallau Musa, ina Mai Ƙaho, ina Zubairu Bello, ina Alhaji na Baba Badamasi? Yau da kuɗi da sarauta zai hana a mata, ina Ɗan Kabo? Ko kurma aka ce Ɗan Kabo zai ce jirgi, abin da ya mutu ibari jirgin sama 35. A sarauta shine hakimin Kabo, Jarman Kano, Sardaunan Kaboro, Galadiman Fancin Cib a na Agu. Da Ɗan Kabo i mutu, tun masu kuɗin ƙasar nan ba wanda bai zo jana'izar Ɗan Kabo ba.
Su Dangote, su Garba Idi, su Aminu Dogo, su Gali na Abba, su Ibrahim Lita, su ta Abba, su Bello Maitama, Kwankwasa, Ganduje, su Dalhatu, su Fafarawa, Ahmad Ma'ada, Malaka Challa, Bukar Abba, su Hamma Garko, su Dima, su Dan Hassan, su Dan Lasan, su Bala Kosawa, su Almakar Makoda, su Dan Zago, su Baba Sarai, Mangal Shaka Babu, Baban Gida Buhari, Kawu Sumaila, Badara Babu Rama, Sada Bukar Abba, Chamaroki Inna Mani, Farfesa Gere Gana, Malam Magaji Dan Batawa, Makwara Hamaniya Sokoto, Sanata Bello Hatu Gwarzo, Samanu Tulaki, Salami da Hafizu Danyen Malaka Talla Baraji, manya-manyan mutane, amma da ke duniya yar akuya ce, kaga yadda aka yi wa ɗan kawan. Duniya zancen banza, jirgin sama 35 fa ibari. Ka san kwa da shanun da aka kawo Wudil da awaki da tattasai da tumatir da attarugu da rake da sifika ta da kuɗin aljihuna da jarin mai kayan nan mai gwanjan nan. Kai a duba yan busassu ma, majalisar busassu irin mu a Wudil duk a sayar. In mun sai jirgi Allah ya tsina majalisar busassu. Wallahi baba ba za mu biya jirgi ba. 35 in mutu ibari, amma da ke duniya yar akuya ce, haka aka ci cibo ɗan kabo, ba continuous discussion, ba final discussion, ba fuma ji ba rafu, ba muradu, ba jirgin sama, ba AC, ba katarkabuta, ba ruwan jus, ba shafarma shafarma, ba coconut, ba lakase ruwa. Dama a duniya aka samu.
Duniya aka wasu.
Duniya banza, duk abin da ka mallaka wata ran sai ya ce gobe a duwa uku. To na ba ku bismillah ga yanda ake mata. Wanda ya godiya shi na ba. Wanda ya riƙe bismillah ko gudun alatsi ne ake a mota zai sauka lafiya, kuma ko ruwan bala'i ake sai ya koma gida. Kuma duk makaman da bature ya sarrafa in ka riƙe bismillah idan ya kuma amfani a jikinka sallah ta ka taimaka amfani a lahira. Iya musulman da yake Wudil na ba ku bismillah saboda arzikin annabi. Shasha tauce ba duka saɓani karya makiya daurin baki. Iya bismillah kar ku haɗa ta da komai. Na ba ku ita sadaka. Ubana shi ne ya ba, ni kuma zan ba ku a banza. Ba ku ce Allah saka ba. Saboda harkar rayuwa wata ran sai labari. Yanda muka yi ido huɗu da wani a nan wani ba za mu ƙara haɗuwa sai ranar alkiyama. Saboda duk abin da annabi ya faɗa na alamomin kiyama, ai kaga an zo. Wanne ne alaman kiyama? Ka gansu. Duk yaro ya tsugunna saboda darajar annabi. Duk duniya akwai kamar annabi. To annabi ca yi alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga haram, haram tana gudu ana binta. Malam da Allah ba a zo lokacin ba. Ka je sakatariya. A yi bocan ƙarya, a yi kwalbatin ƙarya, a yi bocan ƙarya, a yi rufin kwanan ƙarya, a yi bocan ƙarya. Ba aikin fa za a yi boca. A samu takarda alagafata malam sai a rubuta, alagafata malam za a yi aiki. Sai a rubuta alagafata malam ai ga kayan ma an siyo. A teburi ɗaya fa alagafata malam. Sai a rubuta to ai ana can ana aikin. Alagafata malam sai a rubuta ai an gama. Alagafata malam sai a rubuta sai a buga sitan. Shari'a sai lahira. A teburi guda ɗaya a nan aka yi, a wuni ɗaya aka yi aikin, a wuni ɗaya aka yi komai, a wuni ɗaya aka yi kasafi. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga an mai da Qur'ani tubalin toka. Kaga shirgegen ƙato ba shi da allo. Ka san kwa ka miƙe a lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ka da allo gidanka, ba Qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumuni. Kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi, kuma ka miƙe a haka. Allah ma ya ce to a haka ka zo. Ba ka da allo gidanka, ba Qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumuni. Yanzu malam duk gidanka ba mai iya kai sabbi. A haka ka je duniya lokaci ya ƙure ma. To tafi aljanna. Tunda ba ka da allo gidanka, ba Qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumuni, kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi. Shiga aljanna. Shiga. Da kanka za ka ce a ci ubana, da ka miƙe za ka ce Allah ni tsinanne ne, ina wuta. Ka sai salula ta naira 10,000, ka sai mata memori na 1,000, ka zuba mata kaɗe-kaɗen 800, amma ba ka da ƙawa'idin naira 30 na gyaran alwala, ka ga an samu akasi. Dole ka haifi 'ya'ya 10 ka rasa wanda za ka aika. Yanda ka ƙi bin Allah, in ɗanka ya bi ka Allah ya tsina. Ka taho kasuwa neman dawa, 'ya'yansa tafi bal da yamma. Ai ka ga yayi, ka je ka yi ta fama, ka samu na dawa, ka samu na kuɓewa, a zo a yi tuwon kan kai loma ɗaya ɗan yayi loma 10.
Ka buge shi, 'yan sanda su kama ka, ka ƙyale shi, bakin ciki ya kashe ka. Allah ya ƙara. Yanda ka ƙi bin Allah, in ɗanka ya bi ka, Allah ya tsine min albarka. Sannan Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga wawa ya zama mai mulki. Wane ne wawa? Jahili. Ka san abin da zai kona ma rai bawa? Da za ka rubuta Alkur'ani a nan arewa, ko kansila ba za ka yi ba. Duk maka a jama'a. Ka haddace Qur'ani izu 60, je ka INEC. Ka ce zan tsaya takara, a ce digiri nawa ne da kai, ka ce a na ci uwar digiri, Qur'ani ma bi na rubuta. Na yi tsangaye gwani ɗan zarga, na yi tsangaye Malam Muhammadu na Wudil, Allah ya ji kansa. Na yi tsangaye Malam Sa'idu na Gano, Allah ya kara mai lafiya. Na yi tsangaye Malam Hannafa na Makoli. Na yi tsangaye gwani Tumba na Kwanan Ɗan Gora. Na yi tsangaye Malam Matala mai Kanjan. Na yi tsangaye Malam mai Dahara. Na yi tsangaye gwani Lawi. Na yi tsangaye gwani Ɗan Zarga. Na yi tsangaye gwani Hudu na Gaida. Dariya za a yi ma a ce ga mahaukaci a INEC. Amma ko baka iya kulhu wallahu, yanzu a kan tomomin nan namu da aka naɗa, kan tomomin nan akwai kan toman da ba zai iya kai sabbi ba. In ya iya kai sabbi, Allah ya tsine mu ko da takarar. Jahili. To kana ina ɗan takarar sanata a Abuja ta yake ai za mu ci zaɓe albarkacin Qur'ani izu 70. Nan wani mobile ma wani arne a gefe da bindigarsa ya ce sorry sir, na 60. Jahilai ne. Sannan Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga tun masu kuɗi sun haukace amma ba sa duka. Duk wanda ya haukace baya duka to ba zai warke ba. Ciwon masu kuɗin mu kenan, sun haukace amma ba sa duka har su mutu. In sun warke Allah ya tsina. Amma bari in warware. Ya za a yi mai kuɗi ya haukace? Malam Kahara, duk masu kuɗin mu sun haukace. To ai ba za ka gane haukan ba, ba sa duka. Ba sa duka. Yanzu mahaukaci ne sai ya shigo gari, ya ci tuwo, ko shi da shi ya ci abinci. In ma ana biki sai a ce ai ga ɗan taɓaɓɓen can, a samo kwano a zuba mar. To a haka zai mutu. Amma da mahaukaci zai baje kamar mutum uku da kokara ko itunga da wuka, to kan sati ka ji shi abu mai magani. Ko awaki a sayar wallahi a ce ai wuka yake ɗauka. Amma in dai zai dinga lamo-lamo baya doke wani, to a haka zai mutu. To haka masu kuɗin mu duk sun haukace. A yanzu mutum ne sai ya tara tiriliyan 300, to ka sai me? Me za ka saya? Tiriliyan, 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 tiriliyan. In fa baka san tiriliyan ba da Hausa baba ma na gashin tunkiya. To sai ka tara tiriliyan, tiriliyan, tiriliyan 300, to ka sai me? Me za ka saya? Biliyan 1, biliyan 2, biliyan 3, biliyan 4, biliyan 5, biliyan 6, biliyan 7, biliyan 8. To me za ka saya? Ka sai me? Iya tsiye ka dai a duniya ka fi ƙarfin gida, mota, mata, sutura, abinci na kashewa, cefane, haji, daga nan kuma sai me? Naira miliyan 1000 shine biliyan. Da za ka ɗauko biliyan 1 ka tusa ta a gaba ka daina sana'a. A biliyan 1 kullum ka kashe 33,000. To in ka buga kuɗin a kwakuleta, za ka ga a shekara muna da sanadu kwana 354 shine shekara. Naira miliyan 1000 shine biliyan. To a biliyan 1 in kullum za ka ci 33,000, to sai ka shekara 180 a duniya, kuɗin zai ƙare da ragowar naira 60 da naira 3 da sile 5. Na rantse da girman Ƙur'ani, izifi 60. Na gode ma. Ai sun haukace. Shi yasa in haukan ya motsa, in mutum haukan ya motso, sai ya tura Ingila a siyo mai kare na miliyan haka. Yanzu mutumin da ya tura kamar Ingila a siyo kare, sai aka siyo karen, aka ɗoro karen zumu a jirgi, za a kawo wa mahaukaci kare ya siyo kare, ko mutum ya shuka fulawa ya ce ai ta bata ruwa, ai kaga kawai ya zare. Ita ba rama ba, ita ba zogala ba, ba ta fi nan ai ta bata ruwa. Yanzu banda masu kuɗi sun haukace, kai ne tun kana yaro kake karma karma, a nan a yi wannan karma karma a wannan mai sirri, a je can a cuci gwamnati, a je can a cuci talaka, ka cuci talaka, cuci gwamnati. Maimakon idan ka tsufa ka tare a masallaci, ka dinga istighfari yanda zaka dan gyara abin ya rage zafin wuta, kuma sai ka gina gidan gona kai ta yawo a cikin yan tsaki, da haka rayuwarka za ta kare a cikin yan dan tsako. Kana da biliyan 100 ka je ka dinga hangen ɗan tsakon mutala 2, ɗan tsakon mutala 2 ya fi talaka 100 a gun mai kuɗi.
Dan yanzu akan ɗan tsakon sai su dan bada mai gadin kai ya naga ɗan tsakon nan yana dingishi. To ku samu tumfafiya, ga yanda ake bismillah, na baku ita sadaka. Ku yi haƙuri, akan hanya nake, ba ku ce Allah saka ba. Wanda ya riƙe bismillah ya riƙe dafa'i da jalabi, wallahi tallahi lakanin ƙarfe ne, na baku sadaka. Wanda duk wanda bai ce Allah saka ba ma ban bashi ba. Adda, gariyo, tsitaka, bisalami, wuka, ƙaho, zabira, duk makaman da bature ya sarrafa, wallahi tallahi, wallahi ba zai kuma amfani a jikinka ba. Ubana ne iba. Ubana, uban kakana ma ɗan Kano ne. Tun da Audu Bako sakatariya gona kakanninmu ne. Gidan gwamna ma inda yake ciki yanzu, na rantse da Allah gona kakanninmu ne, Dodo Karaya, kakan kakana asalin gonarsa kenan. An nuna mana kuba. Wallahi gwamna gona me yake. To ku je ku riƙe bismillah, ba ku ce alaka. Uban mu 35 ya haifa maza. Mu 35 ne maza zunzurutu. A cikin mu akwai 'yan sanda, akwai sojoji, algafata mala, akwai almajirai, akwai 'yan iska. To ayan kaji ana gidana ba kaza bai yawa ba. Babban wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, ka je hauren wanki. Yanda kake kasa goro haka yake kasa wiwi. Ma'aikaci ma sai dai ce ta cusa, motar da yake hawa ta fi miliyan 5 da harkar wiwi. Kuma duk jagaliyar da za a fita a Kano sai an buga mawaya a ce yawo gaya a jaka. Duk ba haka ake karma karman iskancin ba. Kaga mutum ya yi fakin a ƙato jibi ya karɓi wiwi ya raba wa 'yan iska, ya bar 'ya'yansa a gida. Ai kaga da zai siyo wiwi din kamar rabin kwano, ala gafata malam, sai ya ba ɗansa babban kulli. Ya ce to kai ma mola ka hau mota. Haka za a yi taba ma. To ku je da Allah, duk musulman da ya tsaya a gunnan, a je a samu takarda, sai ku samu itacen tumfafiya. Na gode malam. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da girman Alqur'ani ido 60, lakanin tsautsayi. Shashatau ne ba duhusa. Kuma tun da kake a duniya in ka taba samun asiri wanda ya kai wannan, ban ce ma a wani a titi ne, ban ce a gida ba, a titi ne, baka taba samun asiri na dafa'i da jalabi wanda ya kai wannan ba. Dan yanzu idan lakanin yana jikinka, ko gabanka ne ya fada a nan can da waje, bayan awa da ya ka zo za ka ga abin da zai faru. In ka taka mota za ka hau, gabanka ya fada, sauka daga motar, in mota ta je lafiya Allah ya tsina. Kuma duk wanda ya hada asirin, ko sa ne ya tsinke, in ka ruga da gudu to baka yadda da Allah ba. Kuma iya kuna nan kuna ba. Wanda ya ce Allah saka shi na ba. To ga yanda ake haɗa. Ba ku ce Allah saka. Kuma abin da ya sa ina da lakanin, amma abin da ya sa ba zan baku ba saboda harka irin ta yau, saboda kan na baku in kun ji daɗi idan ya faɗi magani ya mutu. Amma idan na baku gindin to jikokin ku ma sai su gada. Ba ku ce Allah ya saka ba. Kuma wallahi tallahi ubana ne ba. A dalilin gwagwarmaya kwa tun daga Abuja aka Nuhu Ribadu ya aiko ana nema na. A nan kwa cikin garin Kano, wallahi malam, akwai mutumin da ya ce, "Malam, wai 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 ku kana yawo?" Lokacin da na yi wa'azin Jigawa, ala gafata malam, sama da mutum tara ne suke nema na. A Kaduna ana nema na, a Kano ana nema na, ala gafata malam. Wata taɓargaza ne a Nijar, na rantse da girman Alƙur'ani ido 60, na bugo waya daga Madarunfa aka ce, "Malam, kar ka shiga Nijar." Na ce, "A za ta shigo." Duk bala'in hauka irin na duwo, in maka ido huɗu an gama, addu'a ce ku riƙe. Kuma duk wanda ya haɗa lakanin, abokina, ku riƙe na baku. In ka ga tsiya tsugunna akan ta sai ta baka waje. Tsiya dai ka ganta a nan, to zauna akan tsiya. Ko shari'a kuke zuwa wajen alƙali, in ka haɗa lakanin, yi bismillah da kalmar shahada, shafa lakanin a baki, ce ne Allah ka ɗaure min bakin mai shari'a. Ka je ku ido huɗu, ko mutum ka kashe sai dai a lahira ka ci ubanka. Kuma iya bismillah ce. Kuma yanzu da Allah in kana so ka gwada ni, ka dan koma gefe ka ce, "Kai, anya ku bismillah," to yau za ka kari. In ka bar kasuwan nan baka karye ba, Allah ya tsine man albarka. Kuma yanzu ka hau mashin ka je jeji, ka ce ka rabu da shi ƙaryar banzar, ai na zo jeji na wani abin hawa da zan kare. Wallahi sai Allah ya kawo bala'in da zaka kare saboda tsabar girma irin na bismillah. Kuma da Allah ka je ka samu wani babban malami ka ce, "Akramaka Allah, da Allah akwai wani dafa'i Wanda ya kai bismillah zai ce a babu. Ne mutum ita ta tokare sama da ƙasa, in ban da darajar bismillah da yanzu duniya ta kire. To ba da alƙalami ake rubutun ba, ba ku ce alƙarba ba, kakwai da in an yi da alƙalami ba zai ba. Idan aka samu tun ga yanda za a yi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.